Ita makarantar lafiya in ba ta da accreditation, babu kayan aiki, to tsakani da Allah in aka yaye yaro kamar an yaye bandit ne. Bandit kashewa yake, shi ma malamin lahiyan da bai kware ba kashewa yake. So muna so jama'a su fahimce mu, wannan abu mun yi shi ne don 'yan jihar Katsina, don kuma ita kanta jihar ta tsira da irin waɗannan illolin da makarantu ke yi. Shi ya sa ainihin muka ɗauki wannan mataki na cewa duk wata makaranta wadda take da hadda wadda take da rijista ɗin da wadda ba mata da rijista, gaba ɗaya an kulle su, wanda za su dawo ministry ya zamanto sun ci gaba da abin nan, za su zo da takardu don a tantance su kafin ci gaba da ainihin wannan operation nasu.
Makarantun kiwon lafiya.
Yawa, su makarantun kiwon lafiyan. Sannan kuma ministry ta shirya a ainihin kwamitoci wanda in sun zo za a tabbatar da su, kuma za a ƙara zuwa a tabbatar da ingancin abin da suke. Wannan abu mun yi ne ba don komai ba saboda irin matsalolin da yake jaza ma jihar Katsina da kuma salwantar rayuwa da ake yi da matsaloli da waɗannan yara da sauran iyaye da yake jaza musu a jihar Katsina. Wanda da yawa mun sani yara da iyaye suna shan wahala akan irin waɗannan makarantu. Kuma ita makarantar lafiya in ba ta da accreditation, babu kayan aiki, to tsakani da Allah in aka yaye yaro kamar an yaye bandit ne. Bandit kashewa yake, shi ma malamin lahiyan da bai kware ba kashewa yake. So muna so jama'a su fahimce mu, wannan abu mun yi shi ne don 'yan jihar Katsina, don kuma ita kanta jihar ta tsira da irin waɗannan illolin da makarantu ke yi. So daga ranar yau 21 ga wata, gwamnatin jihar Katsina ta kulle duk kowace makaranta mai zaman kanta a nan jihar Katsina.